بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. والصلاة والسلام على أسعد الخلق أجمعين وبعد. Bayan gode ma Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da fatan muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka abinda muka gabatar a wannan yini mai albarka, inda muka dace da inda za mu dace, Allah ka ba mu ladansa. Da muka yi kuskure da inda za mu yi kuskure, muna roƙonka Allah ka ji tausayin mu ka yafe mana. Abinda za mu karanta a wannan zama tamu, inda za mu dace Allah ka ba mu ladansa. Inda za mu yi kuskure gajiyawa ce, Allah ka ji tausayin mu ka yafe mana. Muna cikin suratu Fussilat. Za mu tashi kan aya na 23. Wa dhalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Allah maɗaukin sarki yana karantar da mu a waɗannan ayoyi kan halin da mutanen banza za su shiga a ƙiyama. Allah yake cewa wa zalikum zannukum, wannan shine zaton da kuka yi, shi yasa kuka zauna kuna aikata laifuka da dama a duniya. Ba ku san kamar Allah yana rubuta komai da kuke aikatawa ba. Wannan shine zaton da kuka yi mummunan zato, zanantum bi rabbikum, da kuka yi mummunan zato ga Ubangijinku cewa shi Allah bai san abin da kuke aikatawa ba, ko yana mantuwa kan abin da kuke aikatawa. Allah ya ce ardakum shine fa auradakumun nar, wannan shi ya halakar da ku, zaton da kuke mara kyau shi ya halakar da ku. Fa asbahatum min al-khasirin, sai kuka waye gari cikin masu hasara. Allah ya san komai abin da bawa ke yi. To sai masu laifi ko kafirai suna ganin Allah bai sani ba, shi kuma Allah ya riga ya sani. To a lokacin za a zo gabansa, hukuncin da zai yi sai mutum ya yi mamaki. Hukuncin da zai yi sai mutum ya yi mamaki, yaya aka yi haka? To ƙarshe dai ba magana, domin Allah ya faɗa mana digeban za a yi ta yi da tsakanin hannu da ƙafa da kunne da ido. Fa in yasbiru, Allah ya ce in za su yi haƙuri a wutan ma to, Allah ya ce in ya sun za su yi haƙuri da azaban to su yi, ba yi haƙuri da azaban Allah. In ma ba za su yi haƙuri ba, Allah ya ce fannaru mathawal lahum, wuta ita ce makomansu. Allah ya ce wa in yasta'tibu, idan kuma suka nemi a mai da su duniya, liyasta'aniful amala salih, domin su sabo sake wani sabon aiki mai kyau, ba za a karɓa musu ba. In mutum ka riga ka bar duniya ka tafi kenan. Ka taba ganin mutumin da ya tsufa ya koma yaro? To har abada in dai mutum ya tsufa baya koma yaro, baya komawa yaro. Shi yasa idan mutum ya tafi lahira bai dawowa duniya. Aikin da ya aikata a duniya ya riga aikin ya fara aiki a wurin. Shi yasa duniya wurin aiki na a tattara aiki ana ajewa, sai ran da ka zo tsoron nan za a kawo maka fakcir ɗin abin da ka aikata a duniya. Allah ka samu aikata mai kyau. Shi yasa Allah yake cewa ko da sun ce a dawo da su ba zai taɓa yiwuwa ba, za a fa ma hum minal musta'tibi mu'tabina, ko ba za su zamo cikin mutanen da ake karɓa musu cewa su dawo ba. La yustajabu lahum, ba a karɓa musu saboda ba su yi abin a karɓa musu ba. Sai Allah ya ce mi
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Allah ya ce mun ƙawanta musu a duniya, suna gani kamar daidai ne duk abin da suke aikatawa, sai muka ba su abokan zama, su waɗannan azzalumai masu jayayya da ayoyin Allah, sai muka ba su abokan zama na mutane da aljannu irinsu, su ne ƙurana, su ƙarinai, abokan zamansu na rayuwa. Aka ce ƙarini yana gwadin duk mutumin da aka haife shi a duniya, shaiɗan yakan kawo aljani ya aje masa, ya ce wannan aljanna, ya ce aljanna ce, ka gani, da kai da shi kar ku rabu sai wuta, kar ka yadda sai ya mutu yana kafiri. Kowa kuma yana da shi. Shi yasa hadisi sahihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akai. Sahabbai suka ce hadda kai? Yace hadda ni, sai dai ni Allah ya musuluntar da nawa. Kaga muna da aiki kenan. Shi yasa shi shedan Allah ya bashi ƙarfi haka, da Allah ya bashi wannan ƙarfi sai Allah ya ce, sai Annabi Adamu ya ce ma Allah, ya ce ni kuma ina nawa, tunda ka bashi ƙarfi akan ƴaƴana, ni kuma ya za a yi? Sai Allah ya ce kai ma ƴaƴanka mun ba su mala'iku. Mala'ikan zai zauna yana ce maka kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, yana hana maka, kamar yadda shedan ke, kana ganin shedan, amma harkar shedancin kana ganin ka san hanya ai. Haka nan shi ma mala'ika ya gwada maka an kira sallah. Duk wani musulmin ƙwarai da lokacin ibada yayi zai jikinsa kamar yana danko, baya jin daɗi. Kai wani ma yakan ji kamar an kira sallah a kunnensa. Wani zaka ji an ya ji kamar an tada shi an ce tashi, lokaci yayi. Haka nan zaka samu, domin duk mutumin da ka duk yanda hankalinka ya koma kan abu, to Allah ya ana baka sauƙin abin, kamar yadda manzo Allah ya ce hadisi, wa kullum muyassarun lima khuliqa. In an yi ka dan aljanna ne, aikin aljanna mai sauƙi ne a wurinka. In an yi mutum dan wuta ne, Allah ya tsare mu, aikin wuta mai sauƙi ne a wurinsa. Shi yasa Allah ya ce mun ƙawata musu muyagun abokan zama na shaiɗannu da aljannu. Fa zayyanu lahum qaba'iha a'malihim, sai suka ƙawanta musu muyagun ayyukansu a duniya, suna ganin kamar abin da suke yi daidai ne. Suka gwada musu abubuwan sha'awan duniya na laifi da Allah ya haramta, suna gani kamar mai sauƙi ne. Sai ce musu da Allah rabu da su, da Allah ku je ku yi, aje a yi, ai babu komi, daga duniya sai Kaduna, ai daga duniya babu wani abu. Haka nan har suna ƙawanta mu cewa su ga lahiran ma ba komi ba ne, wa ya je ya gani? An ce akwai azaba, an ce akwai wuta, an ce akwai aljanna, wa ya je ya gani? To duka yin wannan ƙetare iyaka duk aikin shaiɗan ne. A duk lokacin da ka zamo shaiɗanci yana maka sauƙi, to ka san kamar shaiɗan yana tare da kai, shi ke ce ma ka yi, sawa'an namiji ne ko mace ne. Haka nan Allah ya ce wayannan abokan zama su ɗin nan suke cewa a yi mara kyau ko a yi mai kyau. To a duk lokacin da ka ɗauki hanyar su kasa a gabanka, to ka san kamar cewa a ƙiyama ba ka da maganar da za ka yi, Allah ya tsare mu. Sai Allah yake cewa suka ƙawata musu aiki mara kyau. Wa zayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum, suka ba su, suka gwada musu kyawun abin da ke gaban su da abin da ke bayan su, ai babu komi, su ta yi komi babu komi. Suka manta da Allah, suka zamo rayuwansu ya lalace. Shi yasa Allah yake cewa sai Allah ya tabbatar da kalima na azaba a kansu, su da mutanen da suka wuce gabaninsu daga aljannu da mutane. Allah ya ce innahum kanu khasirina, sun zamo dukkan sun zama masu hasara. Aljanin da ya matsa ma ko kuma da ya gwada ma ga hanyar lalacewa ka bi shi, to ka san kamar cewa a ƙiyama zai nuna baya son ka, kuma zai nemi tsinuwa a gare ka, ma'ana kai ɗin nan ya tsine maka kuma kai ma ka tsine masa. Allah ya ce al-akhillau ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah ya ce masoya abokai a ƙiyama maƙiyan juna ne, sai dai wanda suka yi abokantaka saboda Allah. Ma'ana saboda Allah, saboda aikin Allah, saboda addini, a wurin aikin Allah ka san shi.
Su wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa su Allah zai sa su ƙarƙashin al'arshin Allah ran tashin alkiyama, ran da babu inuwa sai inuwansa. Daga ciki yake cewa sab'atun, a wannan hadisi mashhuri, sab'atun guda bakwai, nau'i bakwai na mutane, yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluhu. Allah zai inuwantar da su a inuwansa ran da babu inuwa sai inuwansa. Daga cike ce rajulani tahabba lillahi, mutane biyu da suka so juna saboda Allah, ba dan abin duniya ba, ba dan wani abun rayuwa ba, ba dan kan wani tsoron wani abu daban ba, saboda san Allah da abokin ke yi, shi ma ya so shi saboda Allah, kuma aka zauna saboda Allah. Aboki tsakani da Allah ba a rigima tsakani. Ko da ko wani abu ya zo, ɗaya kan tsaya ya faɗa ma ɗayan ɗan uwansa gaskiya, shi kuma ya riƙe. Shi yasa abokantaka saboda Allah ba ƙaramin abu ba ne. Kaga ai abokina ne, abokina ne, akwai aboki na duniya, amma akwai aboki na lahira wanda yake daga duniya har lahira ne. Komi ya faru kana bayan abokinka. Mu dubi tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abokinsa wanda Allah ya ce masa abokinsa. Wane ne? Abubakar Siddiq. Da aka zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abu Jahal ya ce yaya ya iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaya akwai labari ne? Sai ya ce akwai labari. Wani labari ne? Sai ya ce jiya na je sama. Ya ce kaf lallai ko wallahi magana nan ta girma, magana nan ta girma. Na ka je sama? Ya ce na je sama. Sai ya ce to dakata. Sai ya wuce ya rabu da shi, ya je samu Abubakar ya ce abokinka ya kawo magana mara kyau, ya ce jiya ya je Kudus, sa'an nan kuma daga nan ya je sama. Sai ya ce ba ya faɗa maka haka ba? Ya ce gaskiya ne. Da aka tambaye shi haka sai manzo Allah, sai shi Abubakar ya ce gaskiya ne, dai ya faɗi haka gaskiya ne. Shi yasa Abubakar iyakan aboki ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka ce kaf sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu inda Allah ya ce wane abokin manzon Allah ne ko sahabi ne sai Abubakar. Shi yasa malamai suka ce idan ka ce baka yadda da Abubakar sahabi ba ne, ka zama kafiri mutlakan, domin ka kafirce ma ayan Alkur'ani. Allah ya ƙara musu tsira da rahama. Shi yasa ana abokantaka da mutum saboda Allah ne. Shi abokinka saboda Allah, duk abin da aka faɗi akan sa ce ban ka ce in mugun abu ne ka ce ban yadda ba zai yi ba, in kuma abu mai kyau ne sai ka ce tabbas iya yiwu. Kana son sa me saboda Allah. Shi yasa kai ƙoƙari ka samu abokin da zaka riƙe shi saboda Allah daga duniya har lahira. Allah ya sa mu dace. Kuma duk abin da ya faru kana bin sa, ka bi shi ka samu dalili. Akwai maganganun mutane, an ce kaza da kaza, an ce kaza da kaza, an ce kada ka yadda in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyan. Da haka wasu ka rushe darajar su a wurin Allah. Kaga mutum ya zauna da aboki shekara 15, 20, 30, kusan 40, rana ɗaya sai munafiki zai rushe wannan ladan da ake shirin samu gaba ɗaya. Sai a ga ya kullaci abokinsa, ya fara gaba da abokinsa, ko ya ƙi abokinsa, ko ya fara masa abin da bai dace ba. To shikenan, abokinka ne, kana son ka tashi lahira da shi, dalilinsa ka shiga aljanna, to ka yi ƙoƙari ka gyara wannan abokantaka, ka riƙe da kyau. Ranan kiyama zai zama maka abu babba. Amma idan saboda duniya, da kuna talakawa, ana fama, ana tafiya tare, ayi komi da komi, ran da ka yunkura kai dan sama kaɗan, to wurin inda yake zama baka zuwa, baka zuwa gidansa, baka zuwa wurinsa. Da kakan zo kullum kuna fira, kuna abanga, amma yanzu ba rashin lokaci ba ne, kana ganin valar ɗinka ya wuce shi. Hatta abinci in aka kawo sai a sa maka daban, a sa ma abokinka nashi daban, ba irin naka ba. Shi yasa musulunci yake gwadin irin wannan domin yake faɗin irin wayannan abubuwa domin ya gwada mana kiyama aboki na da muhimmanci. Kuma ka so mutum ya zama abokinka saboda shi yana son Allah, haka ke so. Yana son Allah, yana son addini, yana son sunna, yana son bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa kake son sa. Amma da zaran kuma ran da ya kauce ma wannan hanyar, to kai ma ku rabu. Sai ka ce wane bai dace ba, yanda na san ka, ka fi ƙarfin shaiɗan ya jawo ka wannan ɓangare, kuma kai ba za ka iya wannan abin ba.
Kai masa nasiha, idan ya ji shikenan, idan kuma ya ƙiya ya ce kai baka sani ba ne, rayuwa tana canjawa ne, ce to shikenan, Allah ya sawaga. Ka faɗa masa maganan Allah, ka faɗa masa maganan manzo Allah, ya ce bai zai yi ba, to sai ka ƙyale shi. Shi yasa aboki matsayinsa daban ne. Abokin ƙwarai ana shiga aljanna da shi, mummunan aboki hanyar zuwa wuta ne. Allah ka tsare mu. To sai Allah yake cewa wa qala alladhina kafaru ko?
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Allah yake cewa su kafirai za mu ɗanɗana musu azaba kala-kala. Daga cikin irin abin da suke aikatawa, abin da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa la tasma'u li hadha alquran. Idan manzon Allah yana karatu zai turo wawaye zo suna taɓi, suna ihu. Suka ce kar ku ji wannan alqur'ani, walgau fihi, ku sa lagau, ku sa wasa da ihu da taɓi da ihu da ƙara, kar ku yi haka ɗin. In kuka yi haka, abinda za ku yi nan to zai sa ku rinjaye shi, kuma sai ya shiru ba a jinsa. Bana mantuwa shekarun baya lokacin da aka kawo mana 'yan ɗariƙa nan kusa da mu. Idan muka ƙare, idan za mu yi sallah, da shike karatun shi sallan ana yin sa da wa'azi ne. Idan na ɗauko sura wanda ke fata-fata da su, sai ka ji an ce malam wane ya mana baiti, sai a kunna radiyo. Ka gani ka Allah ya ganau fiha, kan ba su zauna wurin ba. Shi yasa komai da kake gani duniya, in kai haƙuri zai wuce. Duk ƙarya in ta taso, wallahi in ka tsaya kan hanyar Allah, za ka ga yadda Allah zai yi fatali da ƙaryan, sai ta koma kamar ba ita ba. Ina suke, ina mutanen? Babu su, kaman babu su, kan ba su rayu ba, sun wuce. To irin wa'annan haka nan suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa suna cewa kar ku saurari wannan alqur'ani, ku yi ta ihu, ku yi ta ƙara, in kuka yi haka kilan za ku ci nasara a kansa. To duk wa'annan abubuwa ba za ku ci nasara. Allah ya ce ba za ku ci nasara ba. Falanziqanna alladhina kafaru ko za mu ɗanɗana ma kafirai azaban shadidan, azaba mai tsanani a duniya. Wala najziyannahum aswa alladhi kanu ya'malun, za mu kuma sakan ka musu da mummunan azaba ran tashin alkiyama, saɓanin abin da suke tsammani. Abin da suka aikata za mu saka musu da azaba mai tsanani, su ga lallai cewa sun yi a duniyan ba su tsira ba, a duniyan ba su ci nasara ba, kuma a lahiran azaba na jiran su. Allah ya tsare mu.
ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد، جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
قال الذين كفروا.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Allah yake cewa kaga su wayannan kafirai abinda suke aikatawa, to sakamakon su shine wuta. Allah ya ce zan azabta su, sakamakon za a kai su wuta. Allah ya ce lahum fiha darul khuldi, suna cikin gida ce, gida ne na dawwama, jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadu, sakamakon abin da suka zamo kan ayoyinmu suna ƙaryatawa, suna jujjuya gaskiya, suna son kar abi, haka za mu kai su cikin wuta. Da Allah ya maganan wuta tun da muka faro suran nan kaɗan aka fara maganan wuta, har yanzu ba a daina ba. Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, za a ce kafarai za su yi magana a wuta, ce rabbana, ya Ubangiji, arinal ladhaini, ka gwada mana su waɗannan biyu, adallana, wanda suka batar da mu, abokanmu, minal jinni wal insi, na mutum da aljani. Kamar za a tambaye su me yasa kuke son ganin su, Sai Allah ya ce a abin da suke so za su ce naj'alhuma tahta aqdamina, mun sa su ƙarƙashin kafan mu take su. Ka girma ya ɓaci. Liyakuna min al-asfalina, domin zama mutanen ƙasan wuta, sai sun fara gasuwa, sun gasu kamin ya zo jikinmu. Kaga girma bai yi amfani ba, abokantaka bai yi amfani ba, soyayyen duniya bai yi amfani ba. Abin da zai yi amfani a kiyama shine abin da aka yi shi dan Allah saboda yardan Allah. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi soyayya, ku yi gamewa, ku yi taimakekeniya tsakaninku akan da'a da tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwani, kar ku yi soyayya, kar ku game kai, kar ku yi haɗin kai, kar ku yi shirye-shirye domin cutar da addini da masu kira kan hanyar addinin Allah. In kai wannan ba za ku ci nasara ba. Shi yasa a koda yaushe ana son a taimaka ma juna ta hanyar addini, a taimaka ma juna ta hanyar Allah. Amma in ba hanyar Allah ba ne, in dai dan duniya ne, to duk kwamitin da za a yi sunansa wahala. Allah ya tsare mu. Shi yasa Allah yake gwada mana a koda yaushe in ka ɗauki mutum ko ka ɗauki aljani, wannan bokan ko wannan malamin shi ke taimako na, ai babban malami ne, ai ya iya kaza da kaza, in yayi addu'a kaman yankan wuka, babu wannan mutumin a duniya. Duk mutumin da ka sani, duk wa kowa zai roki Allah, iyaka Allah in ya ga dama zai karɓa, in bai ga dama ba zai karɓa ba. Sa'annan kuma duk abin da ka gani ya yiwu, dama can azali ya yiwu kuma domin ya jarraba ka ne, amma bai taɓa yiwuwa ba. Gani Ibrahim ya ce mana maruzu ba, Ubangiji shi ke kawo rana daga yamma, daga gabas ta zo yamma, sa'an nan kai ka kawo naka daga yamma da je can. Ya ce a da farko ya ce Ubangiji na kashewa yana rayawa, sai ya ce ni ma ina kashewa ina rayawa. Aka kawo mutum biyu wanda an musu hukuncin kisa a gidan yari, sai ya ce kaga wannan su biyu nan duka matattu ne, suna numfashi ne kawai, matattu ne. Amma yanzu bari ka gani, sai aka ɗauko guda sai aka yanka, sai aka ce ba gana kashe shi ba, wannan kuma kai je na sallame ka, ai na raya shi. Sai ya ce lallai ka iya, wannan jahili zai ce ka yi wani abin ƙwarai. To amma me, to yanzu Allah na fito da rana daga gabas, ka mai da ita yamma, kai naka ta fito daga can ka jawo ta kai ta nan, hannu ya kai, akwai wani zai iya? To shi yasa da ya ga wannan wajen sai ya rikice. To irin wayannan halayen da kafirai suke yi a kullum, neman juya gaskiya a ɗauko ƙarya a sa, yana Allah yana gwada mana cewa mu nisanta, domin dubu sun yi irin wannan ba ci nasara ba. Innal ladhina qalu rabbuna Allah ko?
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Allah yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, wahdahu la sharika lahu, bai da abokin tarayya, shi kadai muke bauta kuma shi kadai muke neman taimakonsa. Allah ya ce sun mastaqamu, sa'an nan kuma suka tsayu a wannan kalima akan shari'ar musulunci wanda Allah ya aiko manzon Allah da shi. Kaga wannan kalima da kaji mai sauƙi, ba mai sauƙi ba ne ba. Ka ce Allah ɗaya ne kuma ka tsaya kan hanyar Allah ɗaya ne, ba maganan wasa ba ne ba.
Akwai wani malamin mu, Allah ya masa rahama, wata rana ya fassara wannan ayan, sai yake cewa da yawan musulmi ba su san wannan ayan ba, suna ganin ta ne kawai. Za ka samu waɗansu ka karanta, har suna karanta wurin waɗansu munasabat, a sa wani ya karanta Qur'ani ya kan alladhina qalu rabbuna summa istaqamu, yana karanta ana gani kamar abin gani. Yace abin da ya sa Laraba Makka ba su musulunta ba ke, domin sun yadda Allah ɗaya ne, amma a ce bayan shi kuma ba a zuwa wurin wani. To imanin kenan, tauhidin kenan, daga Allah ba wani. Duk matsalanka Allah ne, duk neman sauƙinka ga Allah ne, duk samunka ga Allah ne, duk rashinka haƙurinka na wajibi ga Allah ne. Shine istiqama, ka tsaya kan gaskiya. Allah ya ce fastaqim kama umarta, ka tsaya kan yadda aka umarce ka. Shi yasa tsayuwa kan umarnin Allah shine bin Allah ba kaucewa, babu shirka, babu kulumboto, ba shiga wani lungu, ba ganin akwai wanda zai iya ya kwato maka abu a wurin Allah, babu shi. Domin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke wa'azi a Makka ya ce qulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah sai ku rabauta. Sai suka ce aja alal alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. An ce dukkan allolin nan ga na tafiya, ga na zama, ga Allahn buki, ga Allahn kasuwa, ga Allahn yaƙi, ga Allahn mata, ga Allahn faɗa. Hakanan suna da allolin daban-daban daban. Ya to ko nan kaje kofe ba ka ganin su, kofe a nan wurin ba ka ganin su. Kaga turaye sun kai kaman guda shida a bakin kofe ko? Ka tambaya ka ji kowanne da aikinsa. Akwai sojoji ma. So, da irin shigar soja aka yi musu suna nan, kuma munafurci an caka musu ƙarfe a kai. Su wayannan na bakin anguwa su ne masu gadin anguwa. Akwai mai tare mutane, akwai mai dubin lafiyar mutane, akwai mai dibin mutanen banza, akwai mai suna nan daban-daban a wurinsu. Inda za ka tsaya wurin masu bodun nan ka tambaye su gwada maka, sun baka labarin su ɗaya bayan ɗaya. Haka nan waɗancan kafaran ma suka ce a ja'alal alihata ilahan wahidan, an sanya dukkan allolin nan guda ɗaya shi kaɗai. Shi yasa dubun musulmi ba su yarda da Allah shi zai yi abu ba, dole sai an haɗa shi da wani. Akwai ɗan malami da carbinsa da ɗan rigansa ya gagge ya zauna a cikin ɗan ɗaki a gefe da allunan su da su waye. To shi wannan shi ma ƙaramin Allah ne, domin duk damuwanka baka faɗa ma Allah ba ka zo ka faɗa masa, ko ba ka ba ne? Wani ba nan yake ba, wani can ɓangare yake can cikin daji. Za ka je ka samu abin da zai ci ma aiki ne, ga kashin dabbobi, ga shi ƙazami, wai shi ya fi ka imanin zai faɗa ma Allah ya maka magani. Ko irin masu bugun ƙasa ɗin, abubbuga abubbuga a ce ma ai kaza ne, ko a kawo a ce maka tauraro ka kaza ne, taurari kaza ne, tauraro kaza, taurari kaza ne. Haka nan to a rayuwa in dai za ka ɗauki wayannan ka sa a hankalinka, to ka san kamar cewa ba ka da komi a lahira, kuma baka yadda baka istiqaman da aka ce baka tsaya baka yadda da Allah ba. To yadda da Allah, asalin yadda da Allah kenan, babu ruwanka da kowa, ka nisanta daga dukkan wani mai cewa zai maka wani abu in ba Allah ba. Da Allah ya ba mu labarin Annabi Ibrahim lokacin da aka sa shi a wuta, ya zo a cikin hadisi cewa mala'iku daban-daban manya-manya sun je wurin Allah. Za a yi masa, ya ce ku je in yana da buƙata ku tambaye shi, ku yi masa, na ba da oke. Da aka zo aka tambayi Annabi Ibrahim sai ya ce ba Allah na gani na ba? Ya ce eh. Suka ce eh. Ya ce to ku bani da shi. Ba Allah na gani na ba? Ce eh. To ku bani da shi. Yaya kenan wannan ya zo wannan ya je, to in ka je wani hikima gare shi? Iyaka mala'ikan mutuwa mai zai yi a wurin? Mala'ikan mutuwa mai zai iyaka ya kashe kafaran, to me zai yi kuma? In mala'ikan ruwa ne ya sako da ruwa ya ɓata jikin Annabi Ibrahim da kayansa, ko ba shi kenan ba? Ba zai yi ba. In busa iska ne ba, ko iskan ya haye dame shi.
Da aka bar shi da Allah, sai Allah ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai muka ce ke wuta zamo sanyi kaman kilmatizar, kaman iya kwandishan ga Annabi Ibrahima. Sai gashi yana kakaɗa rigansa yana jin sanyi. Aka leƙa, ba abin da ya same ka, ya ce Allah na ya tsare ni. Shi yasa shi Allah in ka yadda da shi, an yi rigima kala kala kanan gefe guda. Da yadda da Allah ya tsaya kan Allah, sai gashi Allah ya yi masa abin da ba a taɓa tsammani ba. Haka nan ashabul ukhdud, manzo Allah da ya ba mu labarinsa, yaron an kai shi saman dutse aka za a jefar da shi, sai ya ce Allah kai mini maganin su da abin da ka san yafi komi, da abin da kake so. Sai Allah ya girgiza dutse suka faɗi suka mutu, shi kuma yana tsaye wurinsa ba a yi girgizan ba. Aka je tsakiyar teku, gaban ruwa bayan ruwa, ba iya dawowa ba iya iyo a ciki, za a jefa shi, Allah ya nitsar da su ya kashe su, shi kuma aka dawo da shi a gefe aka aje shi. To duka wani abubuwan su ake kiran tauhidi. In ka yadda da Allah zai maka daidai fiye da yadda ake tsammani. Amma in baka yadda ba kana shakku, to wannan mutumin bai maka komi ba. Ya ci kuɗinka, cinye ɗan ragonka, ya cinye ɗan kazanka, ya kwashe ‘yan canjinka, a barka zero. Kuma ga musiba ga rashin imani. To shi yasa mu yi ƙoƙarin kama Allah a kowane hali. Duk yanda ka ga hanya wanda ba ta da kyau ba ta ɓullewa, rabu da su. Ai ina son kuɗi. Yanzu akwai hanyar da ake yin kuɗi cikin awa 24. Awa 24 za ka yi kuɗi. Amma an kawo maka harkar tsafi ne za a yi. Wannan tun muna makaranta mun san irin wayannan abubuwan da ake yi. Lukudi za a yi shi da kaji, da waɗansu dabbobi, da waɗansu nau'i daban-daban daban-daban dai sai an faɗa maka. Sai a ga mutum ya yadda ya ɗauki shekara 5 ko shekara 6 ko shekara ma 10 ka ɗauka. Ina amfanin shekara 10? To yanzu ka zo shekara 10, kuɗin sun kai ko ina. Ana ta labari kuma ka san bana za su kashe ka. Ko shekaran jiya na ga wani hamshakin mai kuɗi ana yawo da shi a media, an cire kansa, gangan jikinsa duk gaba ɗaya aka ɗauka, kan ne kawai aka ci hominsa. Gangan jikinsa duk gaba ɗaya babu, kan ne kawai aka sa a ɗan akwati ɗan ƙarami ake yawo da shi. Sun karɓa. To ina amfanin baɗi ba rai? Shi yasa kar ka yaro kar ka tashi. Ni wallahi san ina so ni ma in yawo in shiga, a shiga da ni, a fita da ni, a yi bayani na. To na me? Bayan an yi bayanin ka sai ga yaro ɗan shekara 15 ko 20 ko 25 yana tsakiyar rayuwarsa sai ka ji ya mutu kif. Kar ka yi tsammanin a mutuwa ce, a matsafi ne fa. Akwai wani bawan Allah a garin nan wani shekarun baya, ya kai shekara kusan 15, kai ya kusa shekara 20. A shekaran ya ce baɗi zan yi kuɗi. Haka nan kuma wallahi baɗin ya yi kuɗi. Haka yake yawo da kuɗin nan da yawa cikin aljihunsa. Amma kamin baɗi da kewayo kuma ya mutu. Kar ku ɗauka kamar wasa, suna talla a media, in ka shiga filin suka gansu daban-daban daban-daban suna faɗi. Daban-daban suna faɗi, masu tsafe-tsafe. Akwai waɗansu abokai da muka zauna su tsawon lokaci wanda saura kaɗan da kansa ta buga, ya buga. Ya zauna ce 350 miliyon. Malam wallahi na gansu da nuna. Kaji? An je an masa wannan tsafin, an wanke masa ƙwaƙwalwa, ana shirin saura kaɗan aje ba shi ga aljanu sun yi shi. Karka ce za ni neman, zan je a mini hanyar samun kuɗi. Waɗannan mutanen ƙarya suke maka. Inda haka ne da sun fi kowa kuɗi a duniya. Wallahi sun fi kowa kuɗi a duniya. Hanya ce ta ɓacewa kawai. Shi yasa Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Hanyar kafirci ne, ba hanyar imani ba ne, hanyar kafirci ne, kuma ba kai musu wayo.
Wallahi duk da aka baka wannan sihirin ka sha, ko aka yi maka wannan sihirin, ko aka yi shazin wani ɓangare a jikinka da wannan sihirin, to ka san kamar cewa duk inda ka shiga a duniya suna binka. Wallahi duk inda ka shiga a duniya suna binka, akwai aljannu suna binka. Sai an sha jinin nan naka dole, sai an sha jininka. Akwai wani ɗalibi na wani shekara ya ban labari, ya ce wallahi mutumin a nan yake arewa, ya gina masallatai, ya je Makka, ya kai mutane Makka, amma mutumin shi da kansa ya gwada masa, ya cire abin ga ya ce kaga nan, ya ce sun ya cire kenan, duk shekara mun je coci sau ɗaya. Duk shekara ya ce sun je coci sau ɗaya a Najeriya. Ya ce amma ganin na sallah ba, ina zuwa haji, na je haji, na yi waye, Allahu gafurur rahimun ne. Ka ji Allah. Kai kana matsafi kuma kana Allahu gafurur rahim, kuma kana cikin tsakiyar tsafin. Ya ce ga kuɗi nan ko ta ina, asali abokinsa ne na iyaka kudda kudda suka tashi. Ya ga yanda ya samu kuɗi, ya yi kuɗi lokaci ɗaya, sai ya ce kai Alhaji ba gwada mini hanya ni ma mu ɗan samu. Sai ya ce zan gwada maka. Rana guda sai ya kai shi gidan a cikin gari ne, a nan cikin Lumene ya kai shi cikin gari, cikin gidansa. Ya ce to kaji kaji kaji, kamin ya cire kaya ya gwada masa alaman sinyatir inda suka yi masa. Ya ce ka gani, to muna harkoki ne, mu namu harkokin shiga da fita ne, shi yasa za ka samu kuɗi kuma za ka iya aikin alheri da yawa, ba za a hana maka ba. Shi yasa amma in ka mutu wannan ɓangaren za a zo a ɗauka. Ka je, na je Makka, ya ce na je Makka, na je na kai mutane da yawa, ina sallah, na kina masallaci, Allah ya dibi wancan ya yafe mini. Ka ji tunanin mutum wawa, rashin hankali. Na yi daga baya na roƙi Allah gafara, ba irin wayan Allah baya masa wayo fa, wallahi ba ya masa wayo, ba inda zaka shiga ɓoye masa, ya san ka. Dab da lokacin sai hana maka imani. Ba mun karanta ba jiya? Sai mutum ya zo ƙarshe ya ce Allah na tuba, ya ce masa a'a, har abada idan azaban mu ta zo ba mu sassabtawa, sai ka tafi a haka, kuma sai an gasa mutum. Allah ya sawwaka. To shi yasa a koda yaushe samaruka ku yi tunani mai kyau, kada talauci ya ishe ka kana gani kilan somen portion Allah zai baka hanyar da zaka samu miliyar, sai ka je a wannan somen din sai ka je ka fada wurin neman haramun, kuma ya baka miliyar din na banza wanda za su kai ka wuta. Arzikinka tun ran da aka halicce ka, da muka yi magana wancan sati a wannan hadisi ko, za tun watan ka 4 ran nan za a rubuta maka arzikinka. Wani ba zai ci kuɗinka ba, abinda Allah ya tsara naka ba wanda zai ci. Abincinka wani bai isa ya ci ba. Maganganun da zaka faɗi, kafafun kafanka inda zaka taka a duniya ko ina ne, wallahi sai ka je kamin ka mutu. Shi yasa abinda zaka samu na kuɗi, na meye, na lafiya, na waye, komi Allah ya yi lissafin komi ya aji. Kamin a busa maka rai, to a ce ga haka duniya ku yi ta fama. To kana ga wani ya canza abin da Allah ya tsara sama da shekara 500,000 kamin a yi ka aka zana abincinka da arzikinka, sa'an nan sai ka ce za ka canza shi? Ba zai yiwu ba. Shi yasa kullum mu riƙa roƙon Allah ya sa mu cika da imani, ya kare mu daga shirka. Istiqama kan hanyar Allah ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa mu natsu mu bi dokokin Ubangiji kullum, mu riƙa kuma addu'a, Allahumma inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Mu matsa da wannan addu'a a kullum muka yi ibada, Allah zai taimaka mana mu yaƙi musibar shedan na irin wannan zamani. Allah ka sa mu cika da imani. Sai ya ce mi gaba, mun karanta ko? Allah yake cewa bayan wannan, innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, sai Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika. Mala'iku suna saukowa a lokacin da wayannan mutane suke shirin barin duniya. Sun zauna a duniya sun bi Allah, sun tsaya kan hanyar Allah, sun yi rayuwansu na tunanin za su lahira. A ran da za su mutu, tatanazzalu alaihimul mala'ika, sai mala'iku sako cika wurin gaba ɗaya, cika gidan. Abu Huraira ne ko Salmanul Farisi, na manta ɗaya daga cikin su sahabban nan. Bai da ran da zai mutu sai ya ce ku buɗe mini ƙofan ɗakunan nan.
Buɗe ƙofar nan, a gyara wancan wurin. Aka ce me ya faru? Sahabin manzo Allah ya ce ina da baƙi, ina da baƙi za su zo. Saboda me? Ya ji a jikinsa zai mutu. Kai, ni da kai duran da za mu mutu mun san kamar nan za mu mutu. Za a ba da labarin yadda kai ka mutu a lahira, ka ba da labari, ka faɗi cewa ran nan yanayin nan daban ne. Na tashi ban jin komi, jikina ya yi kaza. Hatta masu ciwo, mutum ya yi ciwo a irin kwanakin da zai mutu, da ka gan shi magana zai faɗa maka komi rigimarsa da tsoron mutuwa, wallahi sai ya ce maka mutuwa nan ne ta zo. Zai ce maka lallai ta zo. Domin mai duk ɗan adam, duk rigimar ɗan adam, in ya zo mutuwa sai ya tabbatar da kamar zai mutu. Amma sai dai mai imani ke sa ya koma ga Allah, haka na rashin imani ke sa ya gaza ganewa mutuwan zai yi, ya sa kwaɗayi a ransa. Ba na mantuwa wani abokinmu a nan zango ya zan babu, Allah ya ji kansa. Mutum ne mai tsoron mutuwa, mai tsoron maganar mutuwa. Ko wa'azi ya ce malam kaga wa'azin naka gaskiya yana damuwa, ka fara, za ka fara kenan. Yana tsoron mutuwa iyaka. Amma a lokacin da ciwo ya kai shi bakin hanyar mutuwa, ya hango boulevard ɗin mutuwa, sai ya kira wani ɗan uwansa ya ce wani in na mutu, wanda yake bani labarin nan, ya ce sai na fashe da kuka. Ya ce yanzu wane kai ke maganar mutuwa? Ya ce zan mutu, wannan ciwo zan mutu. Kaga me kyakkyawa tuna da wannan son Allah, bin Allah, shi zai kawo har Allah ya sa ka natsu. Shi yasa ba a son kullum kai ta addu'a, kai ta addu'an Allah ya sa in cika da imani, kuma Allah ka kare ni mutuwan insekon. Mutuwan insekon tana tashin hankali. Ka fito a sagami zuwa zango ka tafi, babu lissafi, babu tunani, baka tashi da mutuwan yau ba, amma gashi nan ta zo. Ka dai ciwo ko na kwana 2 ne ko na kwana 1, kai da safe zuwa maraice, ciwon yayi zafi ka mutu da maraice, an samu sauƙi. Amma in second, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu roki Allah ya kare mu daga mutuwan in second, mutuwan fuji'a, tashin hankali. In dai mutum ya kwanta ciwo kwana 1 kwana 2, ana tsammanin Allah ya gafarta masa. Kuma da imanin ka kai kana musulmi, ka tuna dai da sallah, ka tuna zuwa lahira, ka tuna da azaba, ka tuna akwai aljanna, akwai wuta, akwai mala'iku, laifin da ka aikata baya, tunaninsu neman gafaran Allah. To a nan wurin wancan sahabi kamin la'asar mutuwa ta ziyarce shi, ya zan babu. Akwai tarihin sahabbai da yawa lokacin mutuwansu, irin abubuwan da suka nuna na ban mamaki cewa lallai za su tafi. Allah yake cewa waɗannan mala'iku na ƙwarai za su sauko, aka ce za su sauko, kaga sun sauko da fararen kaya, za su fara zuwa su zauna kamin nan mala'ikan mutuwa ya iso da mutuwa a hannunsa. Idan ya zo, kamin ya iso, mala'ikun zo zauna gefe, sun kawo likafani da wani shantali ibrik, ɗan buta kenan, kamar buta irin, kamar irin buta mai kyau, diamond ko zinari, duk ya danganta daga irin darajar ayyukanka, da ruwa. Su ce ka gan su sai ka tsorata, domin baka taba ganin su ba. Kun ba za ka faɗa ma wani ka gan su ba, ga sunan, domin lokacin nan bakinka bai magana, ido ne kawai ke kallo yayi tsuru, kana kwance kana jiran abin da su yi. Da mutum ya gan su ya tsorata, sai su ce Allah ta kafu, kar ku ji tsoro, kar ka ji tsoro, wala ta hazanu, kar ka yi bakin ciki. Ka ga mutum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ka samu cika da imani, Allah ka samu cikin bayinka na ƙwarai. Ka ga mutum yana kallon ka yana hawaye, sai Allah ya ce wala tahzanu, kar ka yi bakin cikin zaka bar duniya da 'ya'yanka da dukiyanka. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu, ku yi bushara, ku yi murna da aljanna da aka yi muku alƙawali za ku je ku sami. Saboda haka kar ka damu maganan mutuwa, za ka dai mutu, amma me za ka samu sassauci. Sa'an nan kuma wannan ruwa na wanke ranka ne, za a sa shi a cikin kwano Mai kyau a wuce da shi sama. Allah na son ka, shi yasa kar ka ji tsoro na mutuwa, kar ka yi baƙin cikin barin duniya. Ka gani? Kuma duk mumini haka zaka same shi ranar mutuwansa. Kaga wani ya mutu yana dariya, kaga wani ya mutu yana murmushi, wani in aka buɗe maka fuskarsa idan ya mutu in ka gan shi ka ce kai masha Allah. Domin me? Idan ran nan zai fita, zafin da yake da shi, wani in kaga fuskan wani gawa kai mafarki shekara guda. Ya jawu ya ɓata rai, hankalinsa ya kai da ya gamu da wa wannan zi'ati. In ka samu gamuwa da wannan shi'ati ka rabauta. Shi yasa kullum ana sallah sai ka ce amin. Kajin mallam ya karanta amma abin ga wannan zi'ati waye su wa shamsi su wa tini, kana ganin dukkan magana ce kawai ka saba jin su. Inda za a fassara maka bayanin su ka san kamar ba surorin wasa ba. Fatiha da muke karantawa kullum, wallahi in kai mu'ammali ka lura da abin da ke cikin ta na magana, Fatiha ka karanta Fatiha har garin Allah ya waye kana sallah kana kuka baka daina ba. To Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu cikin bayinka na ƙwarai. Sai Allah yake cewa me za su ce masa? Mai nahanu awliya'akum, ko an karanta shi? Nahanu awliya'ukum, mu suna cewa mu ɗin nan su ce bawa mu masoyanku ne, tare da ku muke a duniya, aikinka na ƙwarai kullum muna ɗauka mu kai wurin Allah. Fil hayati duniya, a duniya, wa fil akhirah, haka nan a lahira kuma mun ɗora ziyartanka kana nan wurin Allah. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku ke so a lahira aljanna ka samu. Walakum fiha ma tad'u, duk abin da kuma kace a kawo maka za a kawo maka. Nuzulan, da Hausa ana cewa nuzulan kwaccare. Ba san kwaccare babban gidauniya wanda aka cika shi da nama. Ka dibi irin farantin Larabawan nan da suke ajiye raƙumi a kai, sa masa kayayyakin duniya daban-daban daban-daban daban, har da su har da gyaɗa a cikin nama. Ka taɓa ci? Eh, wannan gujiya da ke gani, fulful sudani abu ne mai daraja, amma sai ka samu abu wurin masu numfashi. Irin wannan abin ya gani sun wannan ai mun riga mun santa kayan cikin kasaita ne a wani ɓangaren. To duk abin da dai kake so a lahira, Allah ya ce duk abin da kake so za a baka. To ina maganan duniya ko me zaka samu? Duk abin da kake da shi a duniya baka samun abin da kake so, amma a lahira duk abin da kake so za a baka. Kaga ta kai gida, ba bambanci, wannan mai kuɗi ne wannan talaka ne, a'a, duk abin da kake so a lahira za a baka. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku ke so za a baku. Ban ji ba. Ba fassara muke, muna kawo nau'in ayoyi ne daban-daban. Duk abin da kuke so za a baku a lahira. Daraja ta kai iyaka. Me ya rage? In kuɗi ne gare ka, duk kuɗinka akwai abin da za ka gan shi ba za ka samu ba. Ba dai kuɗi ba, ai abin duniya wata matan ka ganta sai dai a ganta a tele, ka sai dai cikin sikirim wallahi. To amma lahira fa sai Allah ya canza maka uwar gida wance su bintalo, sai a juya ta ta koma irin wannan. Duk abin da ka gani kake so Allah bai bari ranka ya ɓaci sai ya baka shi. Ba ku ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce, wani sahabi yake ce manzo Allah akwai raƙumi ba? Akwai raƙumi aljanna? Shi talaka ne bai da kuɗin sayan raƙumi. Aka ce akwai raƙumi, Allah zai baka raƙumi, musamman ma raƙumi mai fuka-fuki. Ya ce lallai ko Allah zai ga ibada. Shi yasa ɗan uwan su Malik a lokacin da ya zo filin yaƙi ya tsaya, ana bugawa yana kallo, ya ce to za ni wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zan je wurin Allah, duk mai sako ya kawo akai. Haka nan wani sahabi da aka yi ana yaƙi yana riƙe da dabino yana ci, sai ya ce ana magana ai tsakanin sa aljanna, sai ce yanzu waɗannan ɗan dabinon nan guda biyu ko uku su ne tsakanin zuwa aljanna. Sai ya watsar da su ya wuce. Shi yasa su ɗin nan sun yadda da abin da Allah ya ce. In ka yadda da Allah ɗin nan, to duk abin da Allah ya ce kai ka yi shi, kuma sa'an nan kuma idan ka zo wurin Allah zai baka abin da baka yi tsammani ba.
Shi yasa ba a ce ka je ka mutu ba. Lokacin yaƙi ya ja baya, ya ƙare, mu san zuwa gaba ko bayan mu ba a kawwana irin wayannan. Amma me a taƙaice abin da ake so yanzu, ka yi ibada mai kyau. Muna cikin azumi ne. Kaga Ramadana ya sha kwana. Ya sha kwana ko ba ya sha kwana ba? Ya karye za shi. Yanzu tafiya za shi. Yanzu muna cikin goman nan manya, duk wani mai iyali shi bai ganin ma azumi, yana ganin ko da za a ƙara 15 gaba ne. Ko ba haka ba ne ba Allah? Haka nan ne. In dai ba wani jefe ka dutse uku ba, lokacin kana iya kwanta hankalin ka kwanta, amma yara, baba ina kayan sallan mu? Ko ba haka ba ne? Matanka ina zanin mu, ina takalmi, ina waye, ina waye, kana ta dibi lissafin ka kenan. Kana dibin azumi ne? In rana ma ta faɗi haka ta yi saurin faɗuwa ne. Saboda me? Ta faɗi baka samu komi ba, kuma dole ka dawo. To amma aljanna fa komi za ka yi, an baka komi, an maka komi, komi za a yi maka. To ka dibi wannan rayuwa kawai ya ishe ka, kuma babu ciwo, ba basir balle ɗan Kano ma, babu hawan jini balle suga. To shi yasa Allah in ya gwada mana wuta sai ya gwada mana aljanna, saboda aljannan nan ita ce wurin rayuwa na har abada. Saboda ita za ka yi aiki mai kyau. Limithli hadha falyamalul amili. Saboda wannan wuri mai daraja shi zai kawo duk wani mai aikin ƙwarai ya aikin ƙwarai. Falyatanafasul mutanafisina ko dukkan wani mai musabaka ko mai neman ya ci gaba a ga can kololuwan daraja shine zai yi aiki. Allah ka sa mu cikin bayinka na ƙwarai masu aiki na ƙwarai, kuma Allah ka sa mu cikin bayin da ake musu kyautan aljanna. Allah ya ce nuzulan min gafurir rahim. Wannan babban gidauniya ce daga ubangijin halittu, mai gafara mai tausayawa. In ba da tausayawa na Allah, ya za mu samu aljanna? Ya za mu samu aljanna? Ba za mu samu ba. Wallahi ido ɗaya ba za ka iya biyan fakcir ɗin ni'imansa ba. Ko ka yi shekara 1000 a duniya ba za ka biya ba. Wallahi ba za ka biya ba. Ni'iman ido, ka ta gashin da ke gefen ido magyartai ba ka iya biyan su. Bale ka biya ni'iman ji. To su haƙori masu tauna da yanka, ya za ka biya? Ba za ka iya ba. Sai dai Allah ya tausaya, shi yasa ya ce min gafurin rahim, mai gafara mai jin ƙai. To Allah ka ji kanmu kai mana gafara. Wa wani hasana ƙaulan ko? To bismillah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah yake cewa bayan ya gwada mana halin aljanna, to me yasa, ta ina zaka bi ka shiga aljanna, wani aiki zaka yi? Sai shiga ayyukan nan ba su da wahala, amma inda zaka daure zuciyanka, inda za mu daure ma zuciyanmu mu aikata shi, to da duniya ta yi sanyi. Wallahi anguwan nan kawai inda za mu daure mu ɗauki wannan ayan mu yi aiki da shi gaskiya da nufi mai kyau, ayoyin nan guda biyu da na uku, wallahi da duk rigima sai ya ƙare, ba a koma rigima a duniya. Ya ce wa mana hasanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa yafi aiki fiye da mutumin da ya yi wannan aiki, ya kira zuwa ga Allah, a bauta ma Allah shi kaɗai, wa amila salihan, ya yi aikin ƙwarai, ya ce kuma ni ina daga cikin musulmai.
Amma suka ce wannan daga cikin masu ayyukan nan kullum su ne masu kiran sallah, ladanai. Na farko, in ladan ya ɗauko mai kiro, me zai cewa? Da ya ce Allahu akbar, ya yi mai, ya kira ka zuwa mai, zuwa ga Allah, ka zo ka yi aikin Allah, ka zo ka bauta ma Allah. Hayya ala sala, hayya ala fala. So as-salatu khairun minan naumi, aikin ƙwarai kenan ko? To fassara shi da wani aikin ka na ƙwarai kai ma ba ma wannan fassaran ba. Ka tashi ka ce abokan ku tashi mu je mu yi sallah, kun je kun yi sallah kun dawo, babban aiki kun yi shi. Shi yasa shi ladan yakan ce ƙarshe ya ce me la ilaha illallah ko? Saboda kai ma ka zamo kana yi wa Allah tahalili da takbiri da tahmidi. Abinda ake sa a shiga aljanna daga ciki shine aikin ƙwarai. Wala tastawil hasanatu, Allah ya ce ka lura mai kyau, wala sayyi'atu da mummuna, abu mara kyau ba su zama ɗaya, ba a daidaita su. Sai Allah ya ce idan mutum ya yi maka abu mara kyau, karama da me mara kyau ko? Sai karama da mai kyau. Idan ya zage ka sai ka ce na gode, Allah ya fiye maka. Za a yi haka? In ya dalla maka mari sai ka ce ga ɗayan, Allah ya fiye maka. Ko ba haka ba ne? Idfa billati, in ya ci kuɗinka sai ka ce na yafe maka, Allah ya gafarta maka. Yaya? Gara mamarin aiko? Wallahi har gaban Allah, har lahira, har cikin wuta ba zan yafe ba. To Allah ya sa mu gane. Idfa billati hi ahsan. Allah yake cewa ka tunkuɗe da mai kyau, ka ɗauko mai kyau ka tunkuɗe mummuna mara kyau. Idan kai haka, Allah ya ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawata, idan ka samu wanda da kai da shi akwai rigima, sai ya koma ka annahu waliyun hamim, sai ya koma kaman wani masoyi na iyaka, na kusa, na daban. In ya ganka sai ya dukar da kai. Mutum ne ka bashi waɗansu amana sai ya cinye, sai yana bin lungu yana wucewa. Kaga wani ma saboda tsaban wani abin sai ce ya na gaba ka ce rabu da shi kaza da kaza, ko wani laifi ya ɗora maka. Sai ya gan shi ka ce zo da Allah ban Allah ce an gamu irin zai shiga lungu ce zo. Wai me yasa ke gudun nan ne? Ce wallahi har ka san abubuwan ne, abubuwa sun yi nauyi kaza da kaza, ka san waye kaza da kaza. Ce to kaji nawa ne abun? Ya ce kaza ne. Ce to na yafe maka, ga wani ɗan sekantimin kuma ka ɗan ƙara a cikin jarinka. Ya ka gani? Ya zai ganka da Allah? Ya tsura ido ya ganka, ya dube ka da kyau haka, sai ya ce Alhaji Allah ya dai na abin da Allah abin da sai ya ga ya fara wallahi tallahi ya fara kuka. Haka ne kai wa mutum abin da yake zai zauna yayi kuka yayi mamakin kansa. Amma ka tashi rigima, kai ya kai ya kai ba za ka abin kai wallahi tallahi kai. Allah bai hana karama ba. Allah ya ce fa man itada alaikum fa atadu alaihi mithli ma atada alaikum. Ya ba da ram, ya ba da dama. A nan wurin ya ce wala in sabartum fa huwa khairul lisabiri. In kai haƙuri babu laifi, amma in karama daidai ne. Amma me in kuma ka yafe fa, kana dama sai ka yafe, ya za a yi? Darajanka daban ne a wurin Allah. Sai Allah ya ce wa ma yulqaha, ba mai samun irin wannan abubuwan wannan daraja illa alladhina sabaru, sai wanda suka daure zuciyar suka yi haƙuri, suka gwada cewa ba wai ƙarfi ba ne, ba zafi ba ne, a'a haƙurin shine darajar lahira. Saboda abin za mu samu a wurin Allah ya fi abin za mu samu a duniya. Muƙaddara kana mutum 'yan miliyon ya cinye, ka bi ka baka samu ba, ka kira shi ka ce na yafe maka, ga turwa san min ka ƙara jan jaji ka yi harkar ka da shi, Allah ya yafe mana, Allah ya kawo kasuwa mai albarka. Me zai maka? Kana da kusan san miliyon, me zai maka?
Wannan 'yan miliyan me zai maka a wurinka? Amma da ka yafe ya zai ji? Kuma darajar za ka samu a wurinsa daban ne, a wurin Allah kuma daban ne. Kuma wannan 'yan miliyon ɗin nan Allah zai baka sama da san miliyon sau dalilin su. Na farko miliyan 1 Allah ya ce sai ya mayar maka da ita san fursan. Wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. In kuka ba da abu komai kankantarsa Allah zai baku shi, zai biya ku irinsa zai baku, kamin nan kuma ya sake ninka maka lada. To idan ashe kai zaka ci riba. Shi yasa a koda yaushe ka yi ƙoƙari ka riƙa yaƙan zuciyanka. Manzo Allah ya ce mai tsanani ba shine mai tsananin kai bugu ba, ko mai tsananin zagi, ko mai tsananin faɗa ba. Mai tsanani, manzo Allah ke cewa mai tsashi alladhi yamliku nafsahu indal ghadab, yana tauye danne zuciyansa, ba dan ba zai iya ba, zai iya, amma yana dannewa saboda Allah ya haƙuri in ya yi fushi. Shi yasa a kullum ka riƙa yin fushi a hankali. Kuma duniya baka san yadda take tafiya ba, baka san tsarin da Allah ya yi ba. Wanda zaka kana ganin kamar bai ma komi, bai iya ma komi, bai ba komi, shi bai kaiye maka wani abu ba a rayuwa, kana ganin ka wuce shi, tsakaninku akwai tazara da babu iyaka. Shi fa Allah lissafinsa na gobe daban ne. Ya ga dama a cikin 'yan watanni kaɗan ya mai da kai common people, shi kuma mai da shi international people. Alar masu kuɗi na su koma talakawa, yaran su ke ciyar da su, ko ba haka ba ne? To yanzu akwai wani mutum, wata rana muna magana da shi, ya kira wani yana masa, yana zaginsa, yana masa faɗa. Shi wallahi har abada ba zai iya kai zai ciyar da shi ba. Ya yi ta surutu, ya ta fankama. Wallahi a gabana wata rana ya kira wannan mutumin ya ce, Allah ka mini abin za a ci abinci gida. Haka nan ne duniya, in baka sha lokaci a cikinta baka san musibanta ba. Shi yasa a koda yaushe mu riƙa yin tunani mai kyau ma rayuwarmu. Mun yi nisa karatu kuma ya taso, lokaci ma ya kai. Inda muka yi daidai Allah ba mu ladansa, kuskuren mu Allah ya yafe mana, bukatun na alkhairi Allah ka biya, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka raya mu da imani, ka ɗauki mu da imani, ka tara mu cikin taron masu imani ran tashin alkiyama. Insha Allah nan za mu dakata, sai tambaya ɗaya ko biyu insha Allah. Ka zo da ita kenan. Allah ya tsine ma irin wannan waliman da za a bambanta talaka da mai kuɗi. Allah ya tsine. Manzo Allah yake cewa tir da waliman da za a bambanta talaka da mai kuɗi. In kaji ka yanka, ka kira talakan da bai da ko dala ya ci kaza nan ya ƙoshi. Idan zabi ka yanka, idan saniya ne ko rago, yanda aka sa ma kowa haka za a sa ma kowa, ko sarki ya zo irin wannan zai ci. Shi yasa kwanan abincin walima na mai albarka babu wani waɗannan manya-manyan mutane ne. Akwai manyan mutane, giwa ne shi, shi waye? Bale ma an ka samu, ai irin mu ma ake ba haka. Ya gaji malamai a ce ga naku nan malamai, ai ga ka ga nama nan. A azuban malamai na masu suna cin haramun ne. Wata rana mun je wani walima nan cikin zango, da ni da waɗansu malamai muna zaune, sai aka kawo mana kaji da zabi, an yi musu dage-dage. Na ce, ya malam wannan halali ne? Ya ce wallahi haramun ne. Ya ce to ku faɗa masa mana. Shi mai waliman da kansa ya sani. Muka ce masa, Alhaji ka san wani haramun ne ba kai wannan. Eh? A an ci. An ci haka ne mana. Ai ka gani ba, wato ita gaskiya in ka faɗe ta ka huta, amma in ka ƙi faɗinta to ka shiga laifi. Abubuwa da yawa da malaman suke yi da kuma da kuke samun muna yi, ai duka laifin ku ne namu, ko ba haka ba ne? An kawo an aje masu abin ga yan samaruka masu sallah da kyau, an ba su dan abin ga dan biredi da wani miyan yasa, babu ko naman ƙwarai. An kawo manya-manyan ci lafiya da zabi an aje gaban malamai da masu kuɗi. To me ake ce masa? Mummunan walima kenan, haramun. Musulunci ba bai yadda ba haka ba. Ya abin da yadda za ka yi walima ka ce kowa ya zo, ka ce kowa ya zo, duk wanda ya zo kuma ka ce ga abin da ka ba kowa shi za ka ba shi. Shi yasa miyan walima ana yin ta bai ɗaya ne, ko ana yin su kala kala da ake yin su ɗin nan. Sa'an nan a ba da nan kuma ka yi magana ɗaurin aure ko magana, ai magana wurin ɗaurin aure kace ai ko? To shi ma da kansa wannan waliman haramun ne, bai da suna musulunci.
Za ka aure da ɗiyanka ko za ka yi aure, ka kashe zabi, an kashe kaji, an kashe raguna, duk haramun ne. A ƙa'ida ba a yin walima da mata sai an yi bina'i. Ka san bina'i ko? Sai amarya ta ci sadakinta, sai bayan kwana 7 da zuwan amarya, ko sati 1 ko sati 2 kamin a yi mata walima. Sahabbai suna cewa muna gane manzo Allah ya yi bina'i da matansa da walimansa. Saboda haka ba a yin walima kamin abinci, kamin ba a dafa abinci da dabbobi a yanka a kawo su, sai amarya ta ci kuɗin sadakinta sai a kai ta gida. Wannan abu da muke yi za a tambaye mu a kiyama. Allah bai ce a yi ba, musuluncin bai ce a yi ba. Sannan da ake cewa ai an ce ai awalim walau bi shat, ni ina ganin jahilcin waɗansu da yawa daga cikin malamai ba su lura da mas'alan shi da kansa hadisin waye auren. Kuma kaliman da aka ce an ce dole ne ka yi da akuyan, ko kuma an ce dole ka yanka rago a waliman a aure, an ce dole ne ta ka ce awalau, sai aka ce walau bishatin, ko da da akuya. Waye? Sai yan miliyadar mai arziki ne fa ya auren, sahabi ne mai arziki, Abdurrahman ne ya yi auren da kuma kukiya 12, muƙaddara ya yi aurenta da kusan sanki miliyon ko di miliyon. Manzo Allah ya gan shi da lalle ne a hannu, ya ce ya daga alaman aure, ya ce la na aure da na aure wata mata wallahi. Ya ce masha Allah, kamar an tambaya nawa ka bayar sadaki, ya ce ai sadaki muƙaddara an bashi, an bayar kaman di miliyon ko duzu miliyon. Ya ce haba, ta awalam wal awalim walau bi shat, ba ka yin walima ko da akuya. Ka aure mata duzu miliyon ko sanki miliyon, za ka ɗan yanka man ɗan akuya mu ci ba? Ba za ka yanka man ɗan akuya mu ci ba. To shi manzo Allah da kansa yayi waliman da rago ko da akuyan, yayi walima da biredi da dabino. Walimansa na matarsa wanda aka Safiyatu bintu Huyay, da aka yi walimanta, da ya zo ai ca kowa ya kawo guzurin da yake da shi. An je ma yaƙi ne, ana dawowa aka yi bina'i ne ta kai mata walima. Sai ya ce kowa ya kawo guzurinsa, sai ya shimfiɗa ƙyallen, sai ya shimfiɗa mayafinsa ƙasa, ya ce to kowa ya kawo ya zuba a nan. Sabai suka ce kowa mai biredi, mai kwano, mai dabino, mai waye, mai masa, muka zuba a kai. Sai su to mu ci waliman Safiya. Eh, kai ga kanan ka je kayan ko kayan ka raguna kusan 70. Eh, kuma ka zo amaryan ta tsere. Eh, to yanzu amaryan ta tsere mana. Eh, ka zo za kana warka jami, amaryan ta tsere, to yanzu yaya za ka yi? Sai aka ce a ka'idan fiƙi, sai aka ce ya za ka yi in matan ta ce ba ta son ka? A ƙa'ida mace za ta yi hul'i sai ta biya kuɗin aurenta. Wannan ragunan ba suna ciki, salada na 'yan miliyon suna ciki, salada na 'yan miliyon suna ciki, sai ta biya. To a nan za a yi rigima da ita da alƙali cewa ai waliman aurenta ne ce, to ai ba ci sadakinta ba saboda sai ta biya wancan. Sai ce to yaya aka yi? Ai ita ne aka yi wa. A babin tagalluzi za a ce sai ta biya. To shi yasa malamai suka ce haramun ne, bai da asali. Amma amarya ta zo ta kwana ta yi sati, ka san kamar mace ce matan da ka aura ya saka bazaura ce, budurwa ce normal, shikenan sai ka kashe raƙumi 1000 ma ai ta fama a kira mu ta ci, mu ci mu sha, mu sake zuwa mu je mu kewaya mu zubar, mu sake dawowa mu ci. Ka gane? Shi yasa in za ka yi aure bawan Allah, babu ruwanka da wannan waliman sai amarya ta zo gida. Wani a yanka a sayo, a je a ciyo sa, musamman iyayen amarya, a ciyo bashin sa jaka 300, 400, 500 na me? Waye ce ku yi? Shi musulunci bai dafa, bai san haka ba. Abin da ya ce ma a bari matan ta zo, mai wahalan walima, sa'an nan ka ba da mata, ka ba da gado, ka ba da katifa, ka ba da kuma shanu da zuwaye nami. Ka bar matan mana kuɗin, ɗauki sansan mil ɗin ka bata, bayan ta je gida ka ce gashi ki jajaji da shi, duk abin da ke ki sa aljihu ki ta ci kina morewa abinki naki ne. Kamar yadda muke suna a cinye nama a bar mace kunkuru, an yanka rago sai a masa kunkuru, mata kunkuru shine na mai biki, ko ba haka ba ne? Ku cinye rago ko wata kunkuru ta yin faman wahala, kunkurun ta ya buɗe sai a bar wata kunkuru kuma kasusuwa.
To Allah ya sa mu dace. Shi musulunci gaskiya mai kyau fa, gaskiya sai an koma an yi nazari da kyau. Allah ka sa mu dace. Ya ƙare ba Allah kaka ƙara. Inda muka yi daidai Allah ba mu ladansa, kuskuren mu Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.